Jam. Awal jam. Mutanen Adamawa, jam a fina, Awal jam, lesori, lesori, saare jam, saare jam, Isoko, ndu yetti. That is to tell you that the people of Plateau are here, that the whole North Central Zone are here, that the people of Borno are here, that even the Fulani from Katsina are here. The entire North, Southwest are here. Asiwaju Bola Tinubu is here. The people from Edo are here. All of us can speak Fulfulde. Today we have resigned to speaking Fulfulde because there is only one thing that is coming to Nigeria. The first woman to be elected a governor in Nigeria. If you love women, please raise up your hand. If you love women, if you are a man born of a woman, please raise up your hand. If you don't raise up your hand, you are not born of a woman. Then you are a bastard. You must raise up your hand. Your Excellency, Mr. President, today is your day. You have told Nigerians that you love women more than yourself. Because it was in Adamawa you pick a wife. Very beautiful wife, very humble wife. It is now in Adamawa you want to produce the first female governor in Nigeria. Haba, mutanen Adamawa, you are very lucky. Are you not lucky? Are you not lucky? So today is just to confirm that day that Mr. President is a soldier. If there is a war, he will be in front. And the war today is to produce a successor. He has already said it, and there is no doubt about it, that the next successor of President Muhammadu Buhari is Asiwaju Bola Ahmed Tinubu, the Jagaban of Borgu, and the vice president is Senator Kashim Shettima. That is all. We are very happy. The president has said it, and I'm sure you will hear from him. So our duty is to come and help you pray that what the president has said will come to pass. Our national chairman, thank you very much for selecting a woman from Adamawa State. So we're going to support her. By the grace of God, we'll produce that new and a brand new item for Nigeria. And Adamawa people, you are happy. So my duty is to remind you that we are all here, because all the candidates, the president is here, the incoming president is here, everybody is here, all the governors are here, the women leader is here, all the wives of the governors are also part of this game. Our prayer. Jama'a, kamar yadda na faɗa, yau Allah ya tabbatar mana mai gidanmu shugaban kasa da shi, in Allah ya yarda, wanda yake so ya zama mana shugaban kasa, Asiwaju Bola Ahmed Tinubu, sun yarda da mata, sun ce idan Allah ya yarda, an riga an gama, President Muhammadu Buhari zai kawo wanda zai karba daga wajen shi. Amma ba za a cika doka ba idan ba mace a ciki. Yau ne an nuna, wato Mr. President, an ce so so ne, amma son kai ya fi, ko ba haka ba? Ni ma da so ne kila an ɗauki mata mace nan daga Plateau ne. Amma Mr. President ya ce ya ɗauki mata daga Adamawa. Idan yana so ya nuna so ma mata, Dole zai sake dawowa Adamawa ya ɗauki mace. Ya riga ya ɗauki mace, macen da aka ɗauka ita ne wancan matan, ko ba haka ba? Ba ana kira haka ba? An ce wancan matan, wancan maman, wancan yarwan Senator Binani. Ita ce Allah ya yarda za a samu gwamnan na farko wanda zaɓaɓɓen gwamna mace daga Adamawa. To abin da ya kawo mu kenan. In Allah ya yarda, in an gama zaɓen Asiwaju da Kashim da sauran 'yan takara duka, dukanmu za mu zo nan Adamawa. Sai Binani ta zama gwamna na Adamawa. Ana so haka, ana addu'a haka, ana addu'a haka. To Allah ya tabbatar mana. A ce amin. APC, APC. Na gode. Bari kuma shugaban Progressive Governors. Wannan Bafulatani ne, amma bai iya Fulfulde kamar ni ba. Za a yi haƙuri da shi. Senator Bagudu, Chairman Progressive Governors, shine zai ɗan taɓa bakinsa. Your Excellency. To.
APC! APC! In ka yi niyyar zaɓen Bola Ahmed Tinubu, ka ɗaga hannu. To ka tafa! In ka yi niyyar zaɓen Binani, ka ɗaga hannu. To mu tafa! Jama'a, muna so mu yi wa duk wani gwamna wanda yake nan ya zo don Allah don ya marawa shugaban gwamnonin APC baya. Gwamna Nasiru Muhammadu El-Rufai, Ahmad El-Rufai, yi haƙuri. Ga gwamna Abubakar Badaru na Jigawa.
APC! Nigeria! Nigeria! Adamawa! Adamawa! Our leader, our father, and the President of the Federal Republic, President Muhammadu Buhari, our presidential candidate, Asiwaju Bola Ahmed Tinubu, and our vice presidential candidate, Senator Kashim Shettima, the chairman of our party, Senator Abdullahi Adamu, and all members of the National Working Committee of the party and other party leaders, distinguished senators, honorable members, our candidate today, President used the word, and I'll borrow from Mr. President, our spectacular gubernatorial candidate, Senator Aisha Ahmed Dahiru, popularly known as Binani. My colleagues, governors of states, former governors that are all here, people of Adamawa that are all gathered here, good afternoon. With your permission, from this moment, I will speak in Hausa so that the majority will hear us. But I request the permission of Mr. President, by the authority of my colleagues, to invite former Governor Murtala Nyako to come to the podium. Baba Mai Mangoro, because before the current governors, there were former governors. Adams Oshiomhole is here. Baba Mai Mangoro will speak. Ali Modu Sheriff is here. Danjuma Goje is here. Wamakko is here. Yariman Bakura is here. Aliyu Kama is here. Colonel Mana is here. Amaechi Rotimi Amaechi is here. In fact, Senator Kashim Shettima, our vice presidential candidate, was also a former governor. In fact, Asiwaju Bola Ahmed, our presidential candidate, is also a former governor. I don't want to Courage to fail me, otherwise I will have gone all the way to the top. But I will stop here. Yes, I will have gone all the way to the top. In fact, our national chairman is a former governor, but I will stop there. Baba Mai Mangoro. Eh. Yau mun kira kowa. Ƙwarai da gaske, ƙwarai. Ai, kafin na yanzu akwai na da. Aha. Eh? Baba, to ga shi ka fara sa albarka. Ga Baba Mai Mangoro zai albarkaci taro kafin yi magana.
Baba oyoyo, Baba oyoyo, Baba, Baba.
APC! APC! Nigeria! Nigeria! Adamawa! Adamawa!
Gaisuwa, gaisuwa, gaisuwa. Allah cika mana burinmu na alheri. Allah sa abin da muka kawo yau na ya zama mun samu nasara a kai. Mu dai alamomi da ya kawo mana, muna tabbatar muku cewa in an zaɓi Binani za ta yi mana abin kirki. Haka kuma in an zaɓi Tinubu, alheri ne a gare mu. To Allah tabbatar da alheri. Madalla. Gashi ina tare da manya-manyan 'yan siyasa, ina yi musu fatan alheri. Allah ƙara maka. Eh? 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 La ilaha. ‘Yan uwana, ‘yan uwana, ba sai na faɗa muku ba, muna cikin zamani yanzu. Muna roƙon Allah ya kawo mana canje-canje mai amfani. Waɗanda ma suka zama suna wajen ɗin ba su tashi ba, Allah ya zamanto, su zamanto 'yan APC ne, kuma Allah ba mu sa'a su ci, a zo a ci gaba da gaban ƙasar nan yadda za mu tura ƙasar nan gaba. Na gode, na gode. Amma na ga bare-bare ga su a kan wannan tebur. Amma duk da hakan nan a bar magana. Na tabbata tana so mata alheri. Na gode, na gode, na gode, na gode jama'a, na gode. To kuma kamar yadda muka saba ne, gaskiyar maganan waɗanda suka yi mana nan ba su yi mana yadda muke so ba. To haka, saboda hakan nan muna so Allah nuna musu waje, ba tashin hankali ba komai, Allah saukar da shi da suke. Kamar yadda muka saba, oji fatan, oji fatan, oji fatan.
Mun gode.
To, sannu. Mun gode ƙwarai, Baba Mai Mangoro. Kuma wannan wata shaida ce ta jam'iyyarmu na girmamawa cewa akwai gwamnoni da suka gabata, akwai gwamnoni na yanzu, kuma akwai waɗanda suke tafe bi iznillahi ta'ala, har da mace ta farko gwamna a Najeriya, Sanato Binani, wadda aka fi sani da sunanta Aisha Ahmed. Allah ya nuna muna. A madadin gwamnonin Najeriya gabaki ɗaya, muna wa mutanen Adamawa godiya ga irin wannan babban tarbo da nuna ƙauna. Jam'iyyar APC tun shekara 7 da rabi da suka wuce ta amfana ga goyon baya musamman daga mata. Shi yasa shugaban ƙasarmu Muhammadu Buhari kullum aka samu hanya ta a saka ma mata, akan yi ta kuma akan ba da fifici. Misali, tun lokacin da aka zaɓi APC aka rantsar da shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, Ministers na kuɗi mace ce, guda biyu da aka yi mata ne. Ba da daɗewa ba shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya zaɓi mace ta shugabanci babban kamfani na mai na Najeriya, wato NNPC. Ba da daɗewa ba an sake ɗaukan mace an ba ta shugabancin babban ma'aikata ta gwamnati, NDDC. Akwai ministoci mata, akwai yara ma waɗanda ke da sauran shekaru da aka ba aiki mai muhimmanci mata, kamar Hadiza Bala Usman, kuma an ga rawar ganinta kuma an ga ƙoƙarinta. To yau uwa uba, jam'iyyarmu ta nuna cewa jam'iyya ce wadda kowa na iya zama komai a cikinta. Yau ga Sanato Binani ta zama 'yar takara ta farko ta babban jam'iyya. Wannan ba ƙaramin nasara ba ne na mata, wannan ba ƙaramin girmamawa ba ne na jam'iyyarmu zuwa ga mata. Wannan sakamako ne na ƙwazo da matanmu suke yi, suka zaɓi shugaban ƙasa Muhammadu Buhari 2015, suka sake zaɓen shi 2019. Yanzu kuma sun zare dantse za su ba da iyaka goyon bayan su a zaɓi Asiwaju Bola Ahmed Tinubu da Sanato Kashim Shettima. To ga tukwici nan an ba su a Adamawa, ga tukwici a zaɓi Sanato Aisha Binani, wadda ta yi an gani, a zaɓe ta gwamna ta Adamawa bi iznillahi ta'ala. Wannan mu abin farin ciki ne a gare mu. Muna wa mata murna, muna wa mata godiya. An daɗe ana mata da yawa na neman su ga irin wannan rana, to yau ga ta Allah ya sa sun gani. Muna wa mamanmu Madam Aisha Buhari murna da Allah ya nuna yau lokacin da suke mulki an tsaida da mace takara. Muna wa mata da suke gidajen gwamnati daban-daban da suke ta neman irin wannan dama, ma iyalanmu, muna yi musu murna gaba ɗaya. Muna wa matanmu women leaders, muna wa chairman na party Abdullahi Adamu, uwa uba muna wa shugaban ƙasa Muhammadu Buhari murna na cewa ya nuna abin da yake nufi da adalci, ya nuna da abin da yake nufi da kowa na iya zama kome Najeriya. Kuma taron da muka gani nan ya ƙarfafa mu da cewa insha Allahu ran 29 ga watan 5 na wagga shekara za a rantsar da mace APC, Aisha Ahmed Binani, za a rantsar ta a gwamna ta farko a Najeriya. To ku tsaya ku jiya, ai ba gama ba, nan take ba. Mun daɗe ana nema a samu mace gwamna, kuma bi'iznillahi ta'ala za a samu. Don haka ƙungiyar gwamnoni ta APC da ƙungiyar gwamnoni ta ƙasa, daga wata 5 za a samu mace cikinta. Amma mata ku sani, akwai ƙungiya da mu ma mun daɗe muna kallo, ƙungiyar matan gwamnoni. To bi iznillahi ta'ala za a samu namiji shi ma sai ya shiga wannan ƙungiya. Abin da ake ciki shi ma Allah ya nuna muna wannan jam'iyyar mu ta nuna ci gaba, jam'iyyar mu ta nuna abin da wasu jam'iyyu ba su yi ba. Mun ba kowa dama, mun ba kowa dama. Yau muna da ɗan takara wanda bisa ga nasarorin da shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, bi iznillahi ta'ala za a zaɓe shi. Ko ɗazu fadan mai martaba Lamidon Adamawa, Lamido, ya faɗi cikin abubuwan da Muhammadu Buhari ya wa Najeriya. Don haka muna da kyakkyawan zato cewa kowane ɓangare na Najeriya sun ci amfanin mulkin shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, wanda zai ƙarfafa a zaɓi Asiwaju Bola Ahmed Tinubu, a zaɓi gwamnoninmu gabaki ɗaya, a zaɓi 'yan majalisar dattijai, 'yan majalisar tarayya da 'yan majalisar jiha. Don haka a madadin duka gwamnoni na da da na yanzu da bi'iznillahi ta'ala waɗanda muke wa addu'a su gaje mu, Muna wa mutanen Adamawa godiya. Allah ya saka musu da alheri. Allah ya nuna muna ranar zaɓe. Na gode.
Thank you very much. Thank you, thank you. The candidate. Huh? No.